Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara Tech and Crypto. A yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku yadda ake dawo da passphrases, wato 12 phrases na MetaMask idan ka manta su. 12 phrases wasu kalmomi ne guda 12 waɗanda da su ne makullin shiga wallet kamar decentralized wallet irin su wato MetaMask, Trust Wallet da sauransu. To idan ka manta su kuma aka yi sa'a cewa wato MetaMask ɗinka tana kan wayarka, to ana iya dawo da su. Ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku ilmantu kuma ku amfana. Yadda ake yi shine za ka shiga cikin MetaMask ɗinka. Ga layi uku can hannun hagu, menu, ka taɓa. Ka shiga settings. Abu na biyu, security and privacy, ka shiga. So daga nan ga wajen bulin rubutu an rubuta "Reveal secret recovery phrase", ka taɓa wajen. So za su yi tambayoyi guda biyu, za su ma tambayoyi guda biyu a updated version da muke da shi yanzu. Idan ka amsa tambayoyin nan biyu, to za a baka dama ka sa password ɗinka ka ga wato wannan phrases naka. Tambaya ta farko aka ce, "If you lose your secret recovery phrase, MetaMask", idan ka manta recovery phrases ɗin nan, MetaMask can get it back for you? Na farko amsa aka ce MetaMask za su iya dawo ma da shi. Amsa ta biyu, MetaMask can't help you, MetaMask ba za su iya taimakon ka ba. To wannan amsa ta biyu ita ce amsa. Idan ka manta wa'annan kalmomi guda 12, MetaMask ba abin da za su iya maka. To ka taba amsa ta biyu. Sun ce ka yi daidai, taɓa continue. Tambaya ta biyu, if anyone, in wani, even a support agent, ko da support na MetaMask, ask for your secret recovery phrase, ya tambaye ka recovery phrase ɗin nan, to amsa ta farko, "You are being scammed", wato zai cuce ka ne. Amsa ta biyu, "You should give it to them", ka ɗauka ka basu. To don haka amsa ta farko ita ce babu wanda zai tambaye ka wannan recovery phrases, don haka taɓa na farko. To kun ga an ce na yi daidai, ka taɓa continue. To yanzu sun baka dama ka sa password ɗinka, to dole ka riƙe password ɗinka. Na sa password ɗina, ka taɓa next. Sai suka ce "Hold to reveal security phrase", ka danne domin ka ga security phrase naka. To kun ga waɗannan su ne security phrases nawa. Don haka sai ka ɗauke su, ka kwafe su, ka ajiye a paper. Wannan ita ce damar ka ta ƙarshe. Ka ɗauki kalmomin nan ka rubuta su a wata paper ka ajiye su, saboda su ne wallet ɗinka. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan akwai wani abu gane ba ko kuna da wata tambaya ko wani ƙarin bayani, ku yi min magana a ƙasan wannan bidiyon. Insha Allah zan baka amsa sai cikin gawa. Sai an jima.